Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, ya uwana musulmi ga baki ɗaya da kuma dukkan musulman duniya, ne musallama irin ta musulmai. Bayan haka shine wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk mu gaba ɗaya mu muna tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna tafarkin addinin musulunci. Magana ta nan guda ɗaya ita ce akan yarinya wacce ake magana, Maryam Booth, wacce aka ɗauke ta da tsaraici a tsirara, wanda kuma wanda ya mata wannan abin ko kuma wacce ta yi mata wannan abin ba fa wani addini yake ba sama da addinin musulunci. A kowane lokaci ana so a ringa ɓata mana Kannywood. A kowane lokaci ba abin da mutanenmu suke buƙata, musamman mutanenmu yawancin 'yan arewa suna buƙatar su ga ebin mutum a ce wannan fim ɗin fim ne, wannan ɗan fim ne. Saboda ga baki ɗayan mu ana ɗaukan mu 'yan iska, ana ɗaukan mu san abin da muke ba, ana ɗaukan matan da suke fim ga baki ɗayan su lalatattu ne ko kuma wasu abubuwa da suka kamanci haka. To abin da nake so ne jawabi a nan gurin shine guda ɗaya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ya nuna wannan hoto ya sake shi, na rantse da girman Allah, wallahi billahi allazi jahili ne, dabba ne shi. Wallahi jahili ne, dabba ne shi, bai san kuma addinin musulunci ba. Amma in ban da rashin addinin, sanin addinin musulunci da sanin ka'idojin musulunci, Allah fa subhanahu wa ta'ala ya sanar da Rasulullahi alaihi salatu wassalam cewa man satara mu'minan satara Allahu aurahu yawmal qiyama, sadaqa Allahu alazim. Haba dan Allah, me taimaka ko me taimaki har da zaki ɗauki hoton ta tsirara, hoton ta tsirara ki sa a duniya wai idan a gani? To menene ribar ki a yin hakan? Ba wata riba kika samu ba sai dai faɗuwa. Kai ma kuma an kai ne ba wata riba ka samu ba sai dai faɗuwa. Ni kuma Alhaji Kawu Ali, wanda aka fi sani na Kannywood, wasu sukan ce min Mamure, wasu sukan kira ni da wasu sunaye da yawa. Na fi sama da shekara 24 ina cikin Kannywood, kuma ina yi wa Kannywood hidima. Saboda haka abin da nake so na ce a nan, Maryam Booth, ni Alhaji Kawu na faɗa da baki da harshe na da baki na da kuma abin da yake cikin zuciyata. Wallahi da za ta fito ta ce min yanzu ta amince da abin da zan faɗa, to na biya sadakinta naira miliyan 10, 10 miliyon naira. Kuma zan sadaukan mata da gida wanda yake da yafi 100 miliyon naira, zan sadaukan mata da shi. Ni Alhaji Kawu, astaghfirullah alil azim min kulli zambin, saboda na ce da kaina ni. To amma ni ne wannan alƙawarin, saboda wannan ai cin zarafi ne. Haba jama'a, a ɗauki mutum tsirara kana ɗan musulmi wai ka yaɗa shi a yanar gizo gizo. Al'adun da arna suke yi sai a ringa ɗora, sai mu mu ringa yau kanmu da kanmu. Maimakon kai da za ga yar uwarka kai mata ta data ko dan Allah ya ba ta ɗaukaka. Kowa ma fa yana yin laifi, gaba ɗaya mu muna yin laifi, duk ko ni ma ina yin laifi, waye ba yin laifi? Mun yi wa Allah kuskure. Saboda haka ni Alhaji Kawu na faɗa na ƙara faɗa, in dai ta amince da ni to na biya sadakinki 10 miliyon naira, naira miliyan 10, kuma na amince da zan iya zama da ke lafiya albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko da za a nuna hotunan ki sama da guda miliyan ai ta nunawa, to aka nuna sai ne dan a bata sunan Kannywood. Saboda Allah ya kawo mana gyara, muna tafi da harkokin mu hankali, kuma shine za a kawo mana wannan tashin hankalin wai a dinga ɗaukan mutane ana nuna tsirara kamar yadda aka yi kwanakin baya da ya wuce. Dolen dole sai an tona, sai an birkito mu da mutane da wasu waye, sai sun nuna mu dai dolan a dolan dole yan iska ne. To mu ba yan iska ba ne ba.
A cikinmu akwai karantattu cikakku, akwai hafizan Alkur'ani wa da billahi karim. A cikinmu akwai wanda sun san addini. Gaba ɗayan mu mun san addinin Musulunci kuma muna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haba, bai kamata ba. Kuma kai da kai wannan abin sai ka gaya min ribar da ka ci menene, banda ci ma baya da ka samu, sai ma kuma ka je lahira za ka tarar da abin da za ka tarar. Me tema ya mata ce, ya mata ce, hankalinka da nata ba ɗaya ba ne. Ko dan ta ce ba ta son ka. Idan kuma mace ce ta yi mata wannan abun, ko dan ta ce ba za ta yi kawance da ke ba, ko kuma a'a, ko dan ta kin yi nufin yin wani abu ita ne ta ki amincewa da irin hurɗoɗin da ko kuke yi, shine za a yi mata wannan abin dan a tona mata asiri. To da aka tona mata asiri sai ne? Astaghfirullah al-aliyyil azim min kulli zambin. A daina yin haka dan Allah. Bai dace ba, bai dace ba, ba ɗabi'an mu bace ba, ba ɗabi'an mu bace ba. Ina jiran ansa, ki bani ansa kuma ki fito ki gani. Kuma duk Kannywood gabaki ɗayan Kannywood ba wanda bai sanni ba. Ni ne Alhaji Kawu yayan Abdullahi Tarori. Na faɗa na ƙara faɗa, ₦10 miliyan sadaki da kuma gidanki mallakin kanki da kuma motar hawanki, kuma a ci gaba da yaɗawa duk duniya ta ji. Zan yi wannan suturar albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in dai kin bana ɗan kai.
Ina kuke ma'abota kallon fina-finai da waƙoƙin Hausa, kai har ma da waƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Yau ga dama ta samu domin samun wannan manhaja ta Basarakiya TV. Sai ku shiga cikin Play Store na hannun wayoyinku ta Android, sai ku rubuta Basarakiya TV. Nan take za ku ga Basarakiya application, sai ka kamta installing. A nan ne inda za ka sauke manhaja ta Basarakiya TV. Kana shiga cikin Basarakiya TV application, a nan ne za ka ga waƙoƙi kamar haka: fina-finan Hausa, waƙoƙin Hausa, waƙoƙin yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shirin barkwanci, kai mu da sauran ƙayata-ƙayatan shirye-shirye masu ƙayatarwa, duk a cikin Basarakiya TV. Kuma bugu da ƙari, duk wannan za ku kalle shi ne a kyauta, babu ko sisin ku. Basarakiya application ta.